Sunana Sunusi Kata Madobi. Muna godewa Allah a wannan rana da wannan kwamishinan yaɗa labarai Ibrahim Waiya ya haɗa kan 'yan jam'iyya a jihar Kano da 'yan APC da 'yan Gandujiya da 'yan kowa, wanda aka zo aka zauna a ci gaba da mu'amala. Dama na ce da sannu kowa zai biyo sawuna, domin ni ɗan jam'iyyar APC ne, kowa sani. Akan kuɗaɗenmu na kansiloli na rikide na koma wannan jam'iyya mai albarka ta ANPP. To muna godiya Ibrahim Waiya, lalle mai girma gwamnan jihar Kano, an samu shugaba mai aiki, mai san al'umma, mai san 'yan siyasa. Irin wannan muke so mu gani. Duk wani mutum da aka bashi mukami, idan kyaman mutane, ya buɗe ƙofarsa. Siyasa ta al'umma ce. Duk matsayinka in kana kyaman mutane, to ba za ka yi mutunci ba, kuma gwamnati ba za ta yi daraja ba. Amma wannan kuma hina kowa ya kalle shi, kowa ya kalli tsarinsa, dole ya gode ma, dole ya so shi. Kuma dama na ce da sannu da sannu za a biyo baya na, da sannu kuma za a biyo ni. Kamun nan, kamun zaɓe, ina so in tabbatar ma kowa sai an haɗe, kowa ya dawo tafiyar nan.
Za ku haɗe sauran jam'iyyu kenan.
Da haka wannan tsari muna godiya wannan kwamina Ibrahim Waiya da yake wannan siyasa a jihar Kano. Mai girma gwamnan jihar Kano, muna so mu tabbatar maka Abba Kabiru Yusuf jagora ne kan na al'ummar jihar Kano. To ka samu abokin aiki. Wannan bawan Allah, Allah ya saka mata alheri. Haka ake son siyasa, ba gaba ba, ba kyashi ba, ba hantara ba, ba bakin ciki ba, ba haɗa rai ba, ba girman kai ba. Duk wani mutumi da ka sani a jihar Kano aka bashi amana al'umma, to ya kamata ya tsaya ya kula da al'umma. Ko da mutum ba zai zaɓe ka ba, ko da mutum ba zai biyo ka ba, al'ummar da za su zo gurin ka kai musu fara'a, to shi ne zai sa a soka. Amma mutum ya dinga haɗa rai, mutum ya dinga bakin ciki, kayan mutane suna gurin ka, kana nuna ƙyashi da fada, to wa zai zo gurin ka? Da haka wannan tsari muna godewa Allah da ya nuna mana wannan rana. Allah kuma ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah kuma ya ba da ikon taimaka gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf da mataimakinsa Kwamar Abdulsalamu. Ubangiji Allah ya ba ku ikon riƙe al'ummar jihar Kano, ku ci gaba da taimaka al'ummar jihar Kano, domin kowa da ka gani ɗan Kano yana da haƙƙi kuma a ƙarƙashin ku yake. Wannan tsari na siyasa shi ake so a jihar Kano a gani, ba tsari na cinye duba na wasu mutane. An tafi Abuja, an tattare, an cuci mutane, an wulaƙanta mutane, an ci mutuncin mutane. To wannan siyasa da kuka yi, ina so in tabbatar muku a hankali za ku na irin siyasa ku da kuke yi. Da ni a matsayin su sukata na fi kowa munna, domin na ga al'ummar da suka fara biyo ni a cikin wannan tafiya. Kuma muna godewa Allah, muna godewa wannan kwamishina Ibrahim Waiya. Allah ya saka ma da alheri, Allah kuma ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Kabiru BBC Dala, jagoran ƙungiyoyin jam'iyyar PDP na jihar Kano.
To ka halarci wannan taro da kwamishina ya shirya, ya ka kalli taron?
Magana ta Allah, ni dama kwamishina amini na ne, tare muka taso, tare muka yi makaranta. Ban yi mamaki da wannan gayyata da ya mana ba, duk da muna 'yan wasu jam'iyyu na adawa. Wallahi na san Ibrahim Waiya mutum ne wanda yake jarumi,
Mai magana ɗaya, mutum ne mai kyakkyawar mu'amala, kuma duk inda ka sa Ibrahim sai ya nuna ma shi ɗan halak ne. So ban yi mamakin wannan kira da ya mana ba, kuma muka amsa, domin mun yadda magana ta Allah ba maganar wai adawa ko siyasa ko wani abu. Wannan gwamnati ta mutunta mu, ta girmama mu, kuma shine girma kwamishina ya girmama mu, ya mutunta mu, kuma ya nuna muna mu da mutunci, kuma ya yadda mu ne gishirin demokaradiyyar jihar Kano. Allah ya saka masa alheri kuma
Masa dama mu duk wanda ya san tarbiyyar da muke tafiya da ita a siyasa, tarbiyya ce ta ba cin mutunci, babu gaya manya magana, babu adawa mara hujja. Idan gwamnati ta aiki, ko ba gwamnatin ka bace, sai ka dubi Allah kuma ka bi umarnin manzon Allah, ka fito ka faɗi gaskiya. Wannan shine tsari na gaskiya. Da girma gwamna, an mutunta mu, an girmama mu, kuma mun zo. Kuma wannan ya nuna cewa siyasa ta fara canjawa ƙarƙashin jagorancin shine girma kwamishinan yaɗa labarai, domin duk jam'iyyar nan daga gani ba jam'iyyar da ba a kawo ba, ba wacce ba a gayyata ba. Kuma ya nuna cewa ana so a yi wani tsari da za a daina yin siyasar da ake kai a halin yanzu. Menene shi babba ya san shi babba ne, na ƙasa ya san na ƙasa ne. Siyasar da ake a yanzu ta cin mutuncin juna Da taɓa personality ɗin juna ba siyasa ba ce. Abin da na yarda da shi shine idan mai girma Gwamna Abba Gida Gida ya yi aiki, ya samar da fitilun sola a jihar Kano, ko ba jam'iyya ta bace, in fito in gode masa domin Kano ce a gabanmu. Mai girma Kwankwaso ya yi aiki, mai girma Sardaunan Kano ya yi ayyukan da tarihin Kano ba zai manta da shi ba. Haka mai girma Audu Bako, haka mai girma Alhaji Abubakar Rimi, su gadon mana da siyasar mutuntaka da yin adawa ta gaskiya suka yi. Amma yanzu an koma a ce wani halinsa kaza, wani ɗabi'arsa kaza, a ci mutunci, wannan ba siyasa ba ce. Mai girma kwamishina, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka ma da alheri, kuma a shirye muke duk abin da aka zo da shi wanda zai sa jihar Kano ta zauna lafiya, al'ummar Kano su samu tarbiyya, wallahi da gudunmuwar mu za a yi. Ne kowa fatan alkhairi. Mu da muka zo daga jam'iyyar PDP dukkanmu da duk wanda suka zo daga sauran jam'iyyu, Allah mai da kowa gidan salami lafiya. Jama'a, salamu alaikum.
Fara da gabatar mu da kanka.
Sunana Rabi Basardaune daga jam'iyyar PDP.
Na to ga ka halarci wannan taro, ya ka kalli yunkurin na kwamishinan yaɗa labarai?
To, kamar yadda kwamishinan yaɗa labarai ya shirya wannan taro aka yi maganganu, idan ka kalli tun daga lokacin da aka ce an gabatar da sunansa a majalisa da zummar za a yi masa kwamishina, ƙungiyoyi da 'yan jaridu da ɗaiɗaikun mutane kowa yake ta ala sanya albarka da zummar cewa an san shi kyakkyawan sani a baya, mutum ne ɗan gwagwarmaya wanda burinsa ya za a taimaki al'umma. Amma sai nake wa abin kallo ta wata fuska daban, ni kuma sai na koma jin tausayinsa.
Me yasa?
Duk wanda kake kallo a jihar Kano ya kyautata masa zato. Addu'an da nake masa, yadda aka zace shi Allah ya sa a same shi haka ko fiye da haka. Kuma kwamishina da ya gada na jam'iyyar APC, kwamishina da ya zo ya taimaki al'umma daban-daban, muna fatan zai samu dama ya ninka irin wannan taimakon kamar yadda kowanne al'ummar jihar Kano suke masa kyakkyawan zato, mu ma mune masa kyakkyawan zato, duk da ba jam'iyyar mu ɗaya ba, ya ga cewa bare ya ajiye maganar jam'iyya a zo a kalli Kano. To da yardar Allah za mu kalli Kano, dukkanin abin da ya kamata mu yi adawa a kai da dan a taimaki Kano za mu yi, dukkanin abin da ya kamata mu soki gwamnati don ta kalla ta gyara al'ummar jihar Kano su ji daɗi, a shirye muke da mu yi wannan. Matuƙar abubuwan da aka tattauna yau a kansu za a ɗore, to ina tabbatar maka da cewa siyasa ta jagaliya, siyasa ta hauka, siyasa ta ƙin jinin da ba gaira ba dalili a jihar Kano, Ibrahim Abdullahi Waiya ya sanya ɗan bana mai da irin wannan siyasa tarihi. Wannan ta sa muke kyautata masa zato, da yardar Allah za mu ci gaba da bibiya a gwamnatin jihar Kano. Duk abin da aka yi na alkhairi za mu yaba, duk abin da aka mata a yi al'umma ba a yi ba za mu yi suka don gwamnatin Kano ta zo ta yi. A shirye muke a koda yaushe a matsayin mu na 'yan jam'iyyar adawa na jam'iyyar mu ta PDP.
Yawa, to fara da gabatar mu da kanka.
Sunana Alhaji Muhammadu Idris Siyaka, sai wanda aka fi sani da matashin dan fansho.
Daga jam'iyyar?
Daga jam'iyyar PDP.
To gashi ka halarci wannan taro da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano ya shirya.
Eh, alhamdulillah.
Ya ka kalli taron?
Wannan taro ni ya yi min amfani da yawa, saboda akwai abubuwan dama da nake so na yi, kuma akwai abubuwan da nake son na ji. Abubuwan da nake so na ji shine, mai girma kwamishina kamar yadda ya ce zai shirya workshop, gaskiya ne akwai buƙatar a shirya workshop, saboda ita siyasan nan ilimi ne ike guiding ɗinta, kuma ilimi ne ya kamata ya mata jagora. Ita magana a rediyo, matsalar da muke fama da ita a siyasar Kano, mutanen da suke magana a rediyo ba sa lissafa abu huɗu, kuma duk mai magana a rediyo in ba zai amfani da abu huɗu ba, to wallahi tallahi ba zai yi daidai ba. Na farko shine mutum ya sani yana magana ne da sama da mutum miliyan 1, 2, 3 zuwa 10. A cikin mutum miliyan 1, 2, 3 zuwa 10 ɗin nan, kaga idan ilimi kake ji da shi wani ya fi ka, idan hankali kake ji da shi wani ya fi ka, in wayo kake ji da shi wani ya fi ka, in ma azanci kake da shi wani ya fi ka. So da haka idan za ka yi magana a rediyo, ka riƙa amfani da ilimi da hankali da tunani. Domin me? Ita maganar nan da kake ganin ta a rediyo tana da hatsari, tana da daɗi, tana da hatsari. Domin idan wayo ne da kai, to na gaya maka mutane da yawa sun fi ka wayo. Saboda haka idan kai sharri, wallahi masu jinka a rediyo suna ji sun san sharri kai. Idan kai kage, mutane sun sani. So da haka abin da nake so in gaya wa masu magana a rediyo, a riƙa tausasa harshe, ya zama ilimi ne ike guide mutane, shi ne zai ɗora ka. Kuma shi kansa shugaba da Allah ya bashi mulki, ai Allah baya kuskure. Babu wani shugaba da Allah zai bashi mulki ka ce baya ɗamfare da irin alherin da yake tare da shi, domin in dai ka yarda Allah baya kuskure. So da haka masu magana a rediyo ina kira gare su, do Allah do annabi, A riƙa amfani da ilimi, a daina cin mutunci. Ni ban taɓa cin mutunci wawa a rediyo ba, kuma Allah ya taimake ni ba wanda ya taɓa cin mutunci na. Na farko kenan in that aspect. Wannan ina kira gare shi mai girma kwamishina ya yi ƙoƙari ya yi wannan abin, domin akwai waɗanda da ka suke yin hira ba sa wannan. Wannan kenan. Zan dawo fili na na 'yan fansho, wanda dama ina da saƙo na godiya ga mai girma gwamna. A matsayina na matashin ɗan fansho sama da shekara 20, muna da matsala.
Yanzu ai ka zama dattijo kenan.
Na zama dattijo, alhamdulillah. Muna da matsalar da wallahi malam tun a baya na so gwamnatoci su kwashe ladan harkar, ba su kwashe ladan ba sai yanzu mai girma gwamna ya kwashe ladan. Ranar da mai girma gwamna ya yi hirarsa ya faɗi tarihinsa na aikace-aikace da i daga Reka zuwa Challawa zuwa Tiga zuwa gashi nan dai gidajen wannan, sai na ji ya faɗi wannan tarihin. To kuma dama ni sa'ansa ne, domin na haura shekara 60 kamar yadda shi ma ya haura shekara 60, so we are average colleagues da sauransu. Na shiga rediyo na biya 10,000, na ce da mai girma gwamna, mai girma gwamna, akwai wanda suka koyar da mu a makaranta firamare zuwa sakandare, wanda yanzu suna fama da makanta ta kallon alli da littafi da suka riƙa koyan mana. Kaga wannan makanta ta dame su. Akwai kuma mutanen da suka yi aiki da shi, shi a matsayinsa na professional engineer wanda i theory a makaranta, sannan ya zo kuma ya yi practical a matsayinsa na ma'aikacin gwamnati. Waɗannan mutanen sanyi yana damun su. Wannan gwamna Allah ya ma albarka, wallahi ban san yana jin rediyo ba sai da na ga abin da yi. Kwana 2 da yin wannan maganar, kawai na je kasuwa sai wani itare ni ice da ni, ma'aikacin gidan fansho ne, sai ice da ni, wane kayi magana mun yi boca ta 4,000 5,000, amma mai girma gwamna ya aiko da sako cewa mu dakata akwai abin da zai yi. Ashe ya saurare ni. Wallahi kwana 2 Alaji ni ban je ba ma sai ga tsofaffi sun yi tururuwa sun zo ƙofar gidana. Ashe duk mai 4,000 an mai da shi 20,000, duk mai 5,000 an mai da shi 20,000. Kaga ya wuce a ninka, ya wuce gida biyu, an ninka gida biyar. A wannan ƙarin kuɗi da aka samu, mai girma gwamna ya yi tofilin ɗin kuɗi akan kuɗin fansho sama da naira biliyan 2 zuwa 3 a wannan. Sau da haka suka zo suka yi tururuwa tsofaffin Kano, suka ce don Allah don Annabi in samu dama in gaishe shi, Allah ya masa albarka, kuma su ne masa addu'a Allah ya sa ya gama mulkinsa lafiya, wa'adin da Allah ya ɗeba masa Ubangiji ya sa yi shi cikin daɗi da salama. Ka gani ko muka yi wannan da su.
Muna godiya.
To ban samu dama na yi wannan ba sai yanzu. Kuma na gaya wa mai girma kwamishina ya gaya wa mai girma gwamna, wallahi tsofaffi suna nan su nemar addu'a. Duk wanda zai mar addu'a yanzu sai dai ya biyo bayan tsofaffi, don tsofaffi sun fara.
Muna godiya.
Kuma na biyu, na gaya mai girma kwamishina saƙo in ji tsofaffi. A baya an zalunce mu, zalunci shi ma har da shi gwamnan aka zalunce mu kafin ya zama gwamna, domin wata 26 aka yi ana yankan mana albashin fansho da ake yankan mana. Don Allah Alaji, in ba rashin tausayi ba, mutumin da ake bashi 5,000 wai ka yanke 15%, 1,500 kenan a wannan masifar, kana bashi 3,500. Aka yi wata 26. Saboda haka tsofaffi sun ce don Allah na nawa mai girma gwamna, mai girma gwamna ya kaddamar da kwamiti a yi bincike aljihun da aka zuba wannan kuɗin mu na wata 26 ake yanka, ya kwakulo mana kuɗin mu, domin muna da labari ba aljihun gwamnati aka zuba ba, mutane sun zuba a cikin aljihunsu.
Muna godiya.
Saboda haka suna nan da rai ba su mutu ba, ya dawo karɓo mana kuɗin mu, muna nan mu ne masa addu'a. Na uku, ina kira ga mai girma gwamna, wannan mukami da i na sakataren gwamnati, wallahi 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 shi Alhaji Faruku Jet kenan, na manta surname ɗinsa, wallahi duniya tana shi masa albarka. Kuma wallahi ina gaya masa gwamnatinsa za ta yi kyau fiye da wanda ta yi a baya, domin shi aikin gwamnati yana da wani abu, cancanta da ilimi da gogewa, musamman sakataren gwamnati. In kana bal, standing midfielder number 4 ai shine bayan dan bal. To haka sakataren gwamnati yake. In kana da sakataren gwamnati mai kyau a gwamnati, to in Allah ya yarda gwamnatinka za ta tafi smoothly yadda ake santa, za ka kare gwamnatinka da mutunci da adalci da irin abin da kai. Wannan ina masa godiya ta musamman, kuma ina ba shi shawara ya haifar da yanayi mai kyau yanda waɗanda izaɓa kamar shi wannan kwamishinan yaɗa labaran. Wallahi wannan tunanin da izo da shi, da ana da shi shekara 10, Wannan siyasar da ake magana ta cin mutunci, a da ba a yi ta ba. Dama idan mutane suna tafiya a cikin jahilci, to ya kamata a ce a samu mai ilimi da zai dawo da su kan layi. To ba a yi ba, yanzu an samu mai tunani, mai hankali. Saboda haka ina goyon bayan sa ya shirya wannan workshop a dawo da mutane kan hanya domin su san siyasa ba hauka ba ce, cin mutunci ba abin yi ba ne ba.
Masha Allah, muna godiya.
Wannan ina gode masa kan haka, ina gode masa kan haka. Da fatan kada na mika da surutu, da fatan Ubangiji Allah duk abin da zai same shi mara kyau Allah ya kare shi a wannan gwamnati. Duk abin da zai zama alheri ga mutanen Kano, Ubangiji Allah ya ba shi dama, Allah ya taimaka masa, Allah ya ƙara masa tunani fiye da wanda yake da shi domin ya mulki Kano cikin adalci da mutunci kamar yadda yake wannan. Na ƙarshe da zan rufe shine mu 'yan PDP 'yan gidan Malam Shekarau muna gode masa. Kullum muka yi magana da Malam Ibrahim Shekarau yana gaya mana, do Allah do Annabi kada mu je mu ci mutuncin gwamnati, mu yi ƙoƙari mu ba ta shawarar da za ta yi adalci. Kuma gashi Allah ya taimake mu yana kwafeyin da ko yana kwaikwayon irin jagoranmu abin da aka yi. Domin daga gwamna Malam Shekarau ɗan fansho bai ƙara jin daɗi a Kano irin ta wannan gwamnatin ba, wanda haƙƙinsa yake fita. Ina fatan Allah ya bashi sa'a, duk nauyin da aka ajiye a Kano waɗansu suke ganin ba za su iya saukewa ba, shi Allah ya bashi sa'a ya sauke, musamman a matsayinsa na ɗan mulki, domin mulki ne ya haife shi. Waɗannan mutanen da yake taimaka ya dage ya taimake su domin ga su yayi a wajen iyayensa, domin shi ɗan sarauta ne.
Muna godiya.
Mutanen nan tun daga NEA suka fara aiki, ragowarsu suna nan sun rage, su ne 'yan shekara 80 90, wanda shi kuma ya zo ya gaje su har aka shigo local government administration, har aka shigo modern system of administration na gwamnati. Saboda haka Allah da ya ba shi mulki, Allah yi masa, Allah yi masa jagora, Allah Ubangiji ya taimaka masa, Allah ya ba shi dama ya sauke nauyin da yake kansa. Domin ina sha'awar ran da iban mulki duk inda ya je ɗaurin aure, raɗin suna, shi ma a riƙa tararsa, duniya ta haɗu kamar yadda take haɗuwa a kan Sardauna. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimaki jihar Kano, Allah ya zaunar da mu lafiya. Ina da ragowar shawarwari amma zai ji su ta wajen kwamishina.
Ka?
A'a, ka tambaye ni mutaka rashi.
Ai na muta ƙara shi.
To, salamu alaikum jama'ar jihar Kano da mutanen ƙasarmu ta Najeriya. Ni a mazauna na ɗan jam'iyyar APC, wannan abu da kwamishina ya yi mana, ya kiran dukkan 'yan jam'iyyu PDP, APC, NNPP, ya ce a zo a zauna akan a samar wa jihar Kano ci gaba, a fuskanci jihar Kano akan an nisantar da gwamnati akan abin arziki da ta duk abin da muka gana ba daidai ba mu gaya mata don ta tsaya ta ƙara jajircewa. Wannan abu da kwamishina ya yi, Allah ya saka mai da alkhairi. Sannan kuma ina so in ƙara kira da dukkan shugabannin, musamman waɗanda yanzu suke da mukamai a federal gamman, waɗanda wato shugaban ƙasa ya ba su a jihar Kano sama da su 30, suna can suna zaune sun yi tsayin daka, suna zaune sun yi bum, sai lokacin zaɓe ku taho ku ce za ku taɓarɓara jihar Kano. To bari mu gaya muku irin wannan tsarin da gwamnatin Abba Kabir idan ba ku wasa ba, lokacin da za ku dawo jihar Kano ku ce za ku yi farautar kujerar Abba Kabir Yusuf, wallahi in ba ku da a yanzu ba, kun zo kun tallafi 'yan jam'iyya, tun da an ba ku waje mai malulan kuɗi, kuna kwaso kuɗi kala-kala, tun da ofisoshin ku akwai damammaki wanda za ku taimaki 'yan jam'iyya idan kun haɗu.
Ta
To za ku da lokacin da in kuka kira 'yan jam'iyyar taku za su ce ba za su zo ba, saboda lokacin da kake shan wahala mutum bai zo ya tarere ka ba. Amma yanzu ka duba ga wannan kwamishinan yaɗa labaran da shi kansa Abba Kabir Yusuf, tunda da sahalewarsa, in ba sahalewarsa kwamishina bai isa ya ce zai kira wa'yan sauran jam'iyyu ba. Wannan abu da Abba Kabir yayi akan a tsaya a fuskanci jihar Kano yayi daidai, kuma mune mai fatan alkhairi, kuma muna kira da dukkan shugabanninmu, musamman wayanda kuke Abuja irin su Abdullahi Abbas, wanda za ku zo ku na furci na ba daidai ba. To mu ne 'yan jam'iyyar APC kuma mu muke riƙe da ita yanzu a jihar Kano. Saura mu ji ka ka ƙara subutar baki ka faɗi wasu kalmomi akan gwamnatin nan. Mu 'yan jam'iyya ne na APC kuma muna kira tsayin daka Muna kira tsayin daka da ku buɗe kunnenku. Kai ma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ka tsaya ku duba gani, billahi azimu duk wanda bai tsaya wa jihar Kano ba ko ya taimaki 'yan jam'iyya, 2027 za ta to za mu haɗu mu 'yan jam'iyyar APC mu kada ta idan ba ku zo kun taimake mu ba a wannan gabar da muke ciki. Kuma muna ƙara godewa mai girma Abba Kabir Yusuf. Sauran tituna yanzu da ake ɓaɓare su, babura suke sassaɗewa tayoyi, muna kira da Abba Kabir Yusuf ya gaggauta sa dama a gaggauta zuwa a ƙarasa titunan nan. Mun yi mai fatan alkhairi, Allah ya sa ya gama lafiya. In kaddara ta zo 2027 ya kada mu jam'iyyar APC, mun tsaye da rubabban ɗan takara, dan ana can za a lulluɓo kura da fatar akuya a kawo mana rubabban ɗan takara. Mu kuma 'yan jam'iyya wallahi ba za mu ba, amma idan aka tsaya tsayin daka aka zaɓi sananne aka tsayar da wanda ba rubabbe ba, za mu yi.
Masha Allah.
Allah ya ba mu nasara, Allah ya taimaki jihar Kano, ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ku dai Nasarawa haka kuke dujan ka.
Yohanasu Gwagwarwa.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Da farko ina so in yi godiya ga zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa dama da ya bayar ya ɗauko wannan haziki kwamishinan yaɗa labarai. Kai, tun da aka ƙirƙiri ma'aikatan nan ta kwamishinan yaɗa, tun da aka ƙirƙiri wannan ma'aikata ta kwamishinan yaɗa labarai, ba a samu haziƙin mutum irin wannan Abdullahi Waiya ba. Kaga mutum ne mai kishin al'umma, mutum ne mai kishin jiharsa, mutum ne mai son Kano ta zauna lafiya, domin shi kishin jihar Kano ce a gabansa. Kaga ko babu abin da za mu ce sai dai mu yi godiya. Ubangiji Allah ya ƙara wannan bawan Allah kaifin tunani, ya ƙara zaƙulo wasu ayyukan da zai zo ya haɗe kan 'yan jam'iyyar da ke cikin jihar Kano. Alhamdulillah, mai girma gwamna, ayyukan da kake yi ka ci gaba da yi, domin Allah yana tare da kai. Ayyukan da kake yi kar ka fasa. Mai girma gwamna, ina a madadin matan jihar Kano.
Ma gwamna, dan Allah dan Annabi, wannan watan da za kafin watan nan na February ya kare muna.
Samar mana da kaji day all. 'Yan kwana ɗaya, mai girma gwamna, ba waɗanda fa suka yi sati ba, 'yan kwana ɗaya. Idan ka ba mu kajin nan, mai girma gwamna, za a karɓe su a jihar Kano cikin hukuncin Allah. Allah zai sa musu albarka, matan jihar Kano za su amfana, mai girma gwamna. Duk da na ji 'yan wancan tim ɗin na tsiya-tsiya, tun da ka ba da akuyoyi a jihar Kano suke ta faman kace-kace. Su ba su da abin faɗa, sai dai in suka ji abin alheri za a yi wa, especially mu matan jihar Kano, in aka ce za a yi mana abu lokacin hankalinsu yake tashi. Kuma mu ne da tushen ƙuri'a, mu mata ba, mu ne tushen ƙuri'a. Da haka nake fatan alkhairi, Allah ya ba Abba.
To, ka fara da gabatar da kanka.
Sunana Kabiru Mai Taya Kaura Goje. Da farko ina gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da Allah Ubangiji ya ba mu zaɓaɓɓen gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, musamman yanda tun da ya zo jihar Kano yake hidimta wa al'ummar jihar Kano.
No.
Da farko tun da ya hau, abun farin ciki, asibiti wanda yake na Hasiya Bayero, wanda mata 'yan ƙananan yara 'yan jinjiraye ake kai su, ya fara yin tunani dan ya raya wannan asibiti. Bisa zargi ma an ce an sai da asibitin nan, amma mai girma gwamna ya ƙwato shi, ya aka sa komai da komai na aiki. Alhamdulillah, yanzu asibiti ya dawo hannun gwamnati. Sannan kuma mai girma gwamna ya fito da naira biliyan 6 aka ba 'yan fansho. Sakamakon a tarihi waccan gwamnati shekara ɗaya shekara 8 bata iya fito da biliyan 1 ba, amma mai girma gwamna ya fito da biliyan 6, ya sake zuwa ya fito da biliyan 5, ya sake zuwa ya fito da wata biliyan 6, kusa naira biliyan 17 kenan mai girma gwamna waɗanda Allah Ubangiji ya sa ya ɗauko ya bi 'yan fansho, domin na tabbatar cewa ma'aikata na fansho a yanzu haka farin ciki suke, suna yin addu'a. Kuma dama duk inda zaka ce harkar gwamnati, wani mafi karanci wanda ya fi shan wahala shine ɗan fansho. Mai girma gwamna ya jibanci lamuransu, ya duba rayuwarsu. Saboda haka mai girma gwamna, Allah ya saka da alkhairi. Sannan mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf bai tsaya a nan ba, sai da duk ƙarshen wata sai an ɗinka uniform an bai yara 'yan ƙananu 'yan firamare, wadda a waccan gwamnati shekara da shekaru ba a yi. Mai girma gwamna a ɗinka uniform a kai. A wannan watan da ya ƙare an ɗinka uniform ƙwaya 700,000 an kai makarantu daban-daban na jihar Kano.
Babu abin da za mu ce da mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf sai dai Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, domin al'ummar jihar Kano kowa yana maganar Abba 4 plus 4, to Abba sai ya maimaita daraja Annabi da Alkur'ani. Wassalamu alaikum.
Fara da gabatar da kanka.
Bari ɗan gyara yanda zai fito. Sunana Adamu Bakarga. Ina gode wa mai girma zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf sakamakon aikace-aikacen alheri da yake a jihar Kano. Yanzu ka duba gani mai girma da zuwan mai girma gwamnan jihar Kano ya zo ya yi 55 km 44 local government, wanda mai girma gwamnan jihar Kano ko daga ina ko ina da ko ina addu'o'i yake sha, Allah ya sa mai girma gwamna ka gama lafiya. Kuma muna ƙara gaya wa 'yan tsiya da tsiya-tsiya Abdullahi Abbas, alfarma Annabi da Alƙur'ani, masifa tana nan za ta ƙara faɗowa APC in Allah da APC sai ta yi fata-fata insha Allah a jihar Kano. Ko kuna so ko ba kwa so, Alhaji Abba Kabir Yusuf populous ko insha Allah. Saboda haka muna ba mu tsaya nan ba sai mun ƙara gode wa mai girma gwamna sakamakon ɗauko wannan haziƙin kwamishinan yaɗa labarai Alhaji Abdullahi Waiya, mutumin kirki mai san talakawa, mai san al'umma, mai san 'yan rediyo. Saboda haka Allah ya saka ma da alheri, Allah ya saka gama lafiya, Allah sa gama lafiya insha Allah. Mai girma gwamna 4 plus 4 sai kai shekara 8 insha Allah, ko suna so ko ba sa so.